Kyakkyawa mai farar zuciya, bi ma'ana son kowa, wanda ke so na da gaskiya kamar ɗan baiwa, ko da muni ba za na rasa mai suna ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma shirin namu ya yi babban kamu. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar dai yadda na gaya muku, shirin namu ya yi babban kamu. Wato muna tare da shahararriyar mawaƙiyar nan mai yi wa Hamisu Breaker amshi, Isa Ayagi, Hussainin Danko da sauransu, wato Shamsiyar Sadi. Ku biyo mu don jin me wannan hira da shahararriyar mawaƙiya ta ƙunsa.
Mawaƙiya ce, kuma an haife ni a unguwar 'Yar Mai Shinkafi, wato ƙaramar hukumar Gwale. Na yi firamare ɗina a makarantar Sani Buhari Daura, sannan na yi sakandare a makarantar Ƙofar Na'isa, makarantar 'yan mata ta Ƙofar Na'isa kenan. To daga nan na tsinduma harkar waƙa.
Na inda na to me yasa ake kiran ki da Shamsiyar Sadi?
To gaskiya dai kasancewar shi Sadi Sidi Sharifai shine mai gidana, kuma farko ma dai wajen shi na fara zuwa gaskiya. A studio shi na fara yin waƙa, waƙar Fiyayyen Halitta da ita na fara. To a lokacin da ni waƙar, sai ya ji muryata za ta yi abin da ake so, sai ya ce me zai hana in rinka zuwa ina zama a ofis ɗin shi, domin ko da wani in ya zo zai yi waƙa in ɗora mai amshi. To da haka dai sai Ubangiji ya sa abinci na yana ciki.
Na'am, ita harkar waƙa kenan.
Shi ne dalilin da yasa ake ce min Shamsiyar Sadi.
Na'am. To amma Shamsiyar Sadi, aƙalla kina waƙa da mawaƙa.
Eh.
Aƙalla a taƙaice sun kai kamar guda nawa?
To wallahi ba za su ƙirgu ba, da manya da ƙananu da masu tasowa, ba zan iya ƙirgawa ba.
To yanzu iya waƙoƙin mutane kawai kike yi, ko kuma kina yin waƙoƙi naki na kanki, ko kuma a sai irin na mawaƙa haka idan an neme?
Eh, gaskiya da dai ina waƙoƙin mutane ne kawai nake, amma yanzu tunda an ci gaba ni ina yin nawa.
To ga waƙar Zumar Ƙauna wadda kuka yi da Hamisu Breaker Ɗorayi. Da yawa sai in ji Hamisu Breaker ya fi yin waƙa da Shamsiyar Sadi. Me yasa? Yana tare da
Ba Hamisu ne yake kira na ba.
Na'am.
Waƙa ce take kira na. Domin gaskiya ba mawaƙi ne yake kiran mawaƙiya ba, waƙan ce za ta kira mawaƙiyan da kanta. Saboda wani lokacin idan ka yi waƙar, kai kanka ka san wace ce ta dace ta hau kan waƙar wanda zai yi daidai da muryarta. To wannan shine.
To da wani mawaƙi kika fi jin daɗin waƙa, Shamsiyar Sadi?
To yanzu dai gaskiya ni ko da wani mawaƙi ma ina jin daɗin waƙa.
Amma ba za a ce wannan kamar talla ba ce ba kika yi.
Kowa nawa ne, kowa ina jin daɗin waƙa da shi, da babba da yaro gaskiya.
To misali, tunda kina yin waƙa da mawaƙa da dama, Shamsiyar Sadi, wane mawaƙi ne ƙila kika fi jin daɗi a lokacin da kuke ki ɗan ji daɗi wajen yin waƙoƙinsa? Wane mawaƙi ne za ki iya kama suna ƙila ki ce waƙoƙinsa wajen rerawa ko wajen rubutu kikan ɗan jin sauƙi, kafin mu zo ga ƙila waƙa salonta mai wahala?
Gaskiya ba kana je.
Eh, kake ba
Gaskiya ba alfahari ba. Waƙa duk wahalarta, ina shan wahala, ba zan ce ba na sha ba, amma duk wahalarta in Allah ya da in na zo ba ta gagara ta. Haka duk sauƙinta, insha Allah in dai na zo abin ba zai gagare ni ba, ina yi iya bakin ƙoƙari na.
To amma a mawaƙa, wane mawaƙi ne ƙila idan kika zo kina yin waƙarsa kike jin irin kina ɗan shan wahala wajen kari ko wani abu haka salonsa ƙila?
To gaskiya dai koda da muke waƙa da Sadi, tun da daɗin waƙoƙin Ibro ne marigayi da muke ɗanyi da shi lokacin, gaskiya ko duk wani mawaƙiya in dai ta taɓa waƙa da Sadi ta san ta sha wahala duk girman ta kuwa.
To me wahalar?
Kalan shi ne ya bambanta da na kowa.
Kamar yaya za ki iya kwatanta wa mai sauraro, ƙila in mai sauraro yana jin wata waƙa guda ɗaya yanzu ƙila da za ki rera mana ya tabbatar eh, Shamsiyar Sadi ce a cikin studio?
Waƙoƙin Ibro ne gaskiya duk na manta waƙoƙin da muka yi da shi.
Amma ƙila
Tun da kaga an ɗan daɗe gaskiya, an kwana biyu.
Guda guda ɗaya ba za ki ɗan kama ƙila wani ɗan kari.
Haka ki ɗan jikin ɗan rera wa mai sauraro ba wanda kika ɗan sha wahala wajen yi.
Wallahi na manta.
To a ki waye mai gidanki a harkar waƙar misali?
Gaskiya yanzu mai gidana, to Sadi Sidi Sharifai mai gidana ne, tunda da sunan shi nake amfani. Amma gaskiya Hussein Danko.
Shi ne na biyu ko shi ne na farko?
Gaskiya shi ne na biyu, domin yanzu kaf industry ina ji da Husaini, saboda shi ne mutum na farko da ya fara ɗauko manyan waƙoƙi ya bani, ina alfahari da shi. Shi ya zama kamar ma jigona ne a cikin masana'antar nan. Akwai girma tsakanina da shi sosai, sabida waƙoƙin da ya bani akwai su An Fara, su Karamci, su Arashi, suna da yawa waƙoƙin da ya bani, wanda kuma yana
Yana ciki, yana
A kan
Tunda duniya ce take jin ki ba.
Bara in shiru.
To shi kenan, Shamsiya Sadi, ina kika taɓa fita a harkar waƙa misali?
Gaskiya ban je ko ina ba.
Sunan nan da kika yi waƙa su Brenda, Sani SA, su Isa.
Gaskiya ban je ko ina ba, sai dai waƙar biki idan aka bani akan gayyace ni, ina ɗan zuwa haka.
Kamar ina kika taɓa fita?
To na je Nijar gaskiya wannan karan.
Ai kin fita waje, banda Nijar sai ina?
Gaskiya Nijar ne kawai na je wannan karan. Amma banda Nijar ban sani ba ko a nan gaba Allah ya kai mu.
Allah ya bada iko. To Shamsiyya Sadi, wace kila ko abu zaki ɗaga ko kuma ki daki ƙirji ki ga mai sauraro kin na alfahari da shi sanadiyar waƙa kika samu?
To babban abin alfahari dai yanzu baya wuce ɗaukakan da Allah ya bani yanzu nake kanta. Shine abin alfahari na, sabida duk mutumin da aka ce yau Allah ya bashi ɗaukaka ta jama'a da mutane da yawa, to gaskiya an gama mai komai. Yawa.
Kina da yara?
Kamar ya?
Yara a studio gida.
A'a, wanda yara.
Sai ƙawaye ko ƙanne ko yayanni?
Ga manaja na nan dai na taho da shi.
Amma ba yaran ki ba ne?
A manaja na ne. Duk wanda yake buƙatar waƙa ina ga shi zai tuntuɓa.
To kina da studio naki na kanki?
A'a gaskiya. A'a, ba
Misali kila yanzu misali wani mawaƙin sai ya ce in yana son kamar yayi waƙa da Shamsiyya Sadi, wani sai ya ce to ko karanki ya kai tsekon da sai irin su shi ya musu ko Halifa ko Isa kila kike yin waƙa, kina da wani guri kila da mai sauraron zai iya cewa yau in yana so, ko kuma kina ma iya yin waƙa da kowane mawaƙi ko sai wa'incan wa'inda?
A'a gaskiya kowane mawaƙi, ni yanzu ma maganar da nake ma na fi yin waƙa ma da ƙananan mawaƙa saboda a tallafa musu. Ina yin waƙa da su sosai.
To su suke kiran
Shi babban mawaƙi sai dai ka kalli nasara. Amfanin waƙa da babban mawaƙi, in ya kira ka, idan ƙaramin mawaƙi ya ji zai yi sha'awar shi ma, to me zai hana ya kira wance tunda ita ake lokacin ta ne ita ake kira, me zai hana in kira ta domin ni ma ta ɗora min murya? Yana ganin kamar cewa in na ɗora mai. Wannan shine gaskiya.
To misali kamar su yaran mawaƙan, idan kika ji waƙoƙinsu kina kiran su ki musu gyara, ko kuma a kawai dai su suke kiran ki ki musu waƙa, in kika gama kawai kika tafi shikenan ba za ki ƙara bin waƙar ba?
To ai ka san ita waƙa jahili ma baya waƙa. Duk wanda kaga ya zo yayi waƙa, to Allah ne ya lamunce mai gaskiya, yana da ilimi. Babu wani gyara ni da nake musu gaskiya. Gyara bai wuce idan na ji karin bai yi yanda ake so ba, ni in na zo yin baiti na in gyara yanda ni zai min daɗi, zai kwanta yayi kyau.
Na'am.
Eh, shine.
Ya alaƙar ku take da su ƙananan mawaƙa?
Alaƙa ta da su? Alaƙa ce mai ƙarfi domin tallafawa. Eh, wannan shine.
To yanzu kamar waƙoƙin Shamsiyya Sadi naki na kanki sun kai guda nawa aƙalla naki na kanki?
Sun kai guda 15.
Naki na kanki?
Yanzu eh.
Duk sunan da kika yi ba ɗan tsaburan da kike gaya ba su
To ai yanzu na fara mawaƙoƙin na da ba lokacin ma da zaki zauna ma ka yi rubutun. Yanzu ne na fara yin waƙan ma da kaina.
To haka yake, akwai waƙa ki ta Kina So ko haƙƙin so ne ko?
Haƙƙin so.
Haƙƙin so.
Ina wani waƙa bata ma kai ta yi sati ma da yi.
Sabuwar waƙa ce. Ke da kuka yi ta?
Ni kaɗai na yi, amma waƙar Rakiya Musa ne, labarin title ɗinta ne, kuma ba ni ta kawo aikin ba. Salim Smart ta bawa aikin, ni kuma ya kirawo ni na zo na ɗora, don bana nan ma lokacin na je Nijar.
Ta ce lallai a bari in na dawo na ɗora mata.
Waƙar fim ce kenan?
Eh, waƙar ta ce dai, ba na fim bane, kawai irin kaga yanzu inda ake zaka bada labari inda kake so waƙan ta kasance, ka bada title. To shi kansa mawaƙin ma ya fi jin daɗin yin waƙar, ya fi samun nutsuwa idan ka bada labarin da kanka inda za a yi.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda ta kasance kenan cikin tattaunawar da aka yi da Shamsiyya Sadi. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, wato Alkhairi TV, ka yi subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.